أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Assalamu alaikum wa Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna magana da Malama Aisha mai da'iratul salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mai turarurruka na magani wanda na fitar da shi daga cikin Alkur'ani da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Wayannan magunguna na duk wanda isan ni a jihar Kano ya sani malama ce ni, amma lokaci yayi da zan ba ƙasa ta gudunmawa wanda ko ba ni da rai za a tunani a irin gudunmawar da na ba ƙasa ta. Shi yasa na fitar da wayannan turarurruka ga sunan daga cikin Alkur'ani mai girma. Daga cikin turarrukan da na fitar shine wannan mai jan murfi da kuka daɗe ku daman kuna son sa. Shine wannan, yana lalata sihiri, yana maganin aljanu. Sannan kuma idan mace 'ya'yanta bakwai idan ko 'ya'yanta 10, idan tana amfani da wannan guda ɗaya ta tsuguna a kai, to bijaya Annabi alaihi salatu wassalamu za ta ji kamar bata taɓa haihuwa ba. Sannan ga kamshi, in gida ya kai nawa sai an ji wannan amincin insha Allah. Wannan shine maganin da kuka daɗe kuna nema a gurina in Allah ya yarda. Akwai mata da suke zuwa suke mun koke-koke akan mazajen su ba su yi musu alkhairi. To wannan shi ba ma alkhairi ba, baban alkhairi ne. Idan mace tana tsuguna akan wannan, tana tara da gidanta, to duk haƙƙin da Allah ya ce mijinta ya sauke mata, insha Allah zai sauke mata. Ba ruwanta da bin bokaye ta saba wa Allah. Ayin da Allah ya kusa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da su aka sarrafa da kimshe da Allah ya min na itace, kuma na fitar da wannan insha Allah. Sai wannan, mata suna ta cewa maganin mallaka, maganin mallaka. To yau ga mallakarsa a hannunsu, mijinsu suna wannan turare ma na sa masa mijin ki a hannunki. In dai zaki ba Allah, ki bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aiki sarkin kamshi ne, ba a taɓa bashi turare ya ce a'a ba. To wannan turare ne aka sarrafa shi da Alkur'ani da itatuttuka da Allah ya min kimshi a ciki. In mace tana tsuguna a kai, mijinta zai dinga jin ta sosai, kuma ya dinga jin magana ta, kuma ta zauna lafiya bijaye Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ma muna sai da shi. Sannan na yi wannan, sunansa Kimatar Zauj. Akwai matan da suke zuwa guri na su ce su 'ya'yansu 10 ba su taɓa jin daɗin aure ba. To wannan idan aka yi za su san cewa su mata ne, kuma ba ruwansu da ni'imarsu ta ɗauke. Shi ma na sarrafa wannan, kuma insha Allahu ana siyan sa a duniya kuma ana ganin amfaninsa. Sannan ga na gida, yawancin mata za su ce wai mazajen suna ta fushi. To kowa yana da nasa aljanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya musuluntar da nasa, shine na sarrafa wannan. Duk matar da za ta turara wannan a gidanta, mijinta zai samu nutsuwa da ita, kuma ‘ya'yanta Allah zai shirya mata su. Gashi turare, gashi magani. Ina son mata su zo su dinga siye don su zauna lafiya insha Allah. Sannan ga humra Zaujatin Nur. Ita wannan Zaujatin Nur ita ce wacce suke ce mata shi'uma. Babu shi'umanci a Qur'ani, saboda za su siya kuɗi kaɗan su ga yi musu amfani. Wannan tana sa in zama ya zama kai da mijinka kuna zama uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya zama saura ƙauna. To tana dawo da soyayya. Duk matar da take shafa wannan da ita da mijinta, insha Allah mijinta zai dawo yana santa insha Allah. Sannan na yi wannan kwalakta ce, yawwa, wannan kwalakta ce kowa ya sani, wanda ma ke siyan kaya na san wannan kwalakta ce. Na yi ta akan yan mata wa'inda ba su da miji. Idan suka shafa ta, to Allah zai ba su mijin bijayi Annabi alaihi salatu wassalamu. Idan kuma mata aure ce take shafa, to kar ta fita da ita, tana sa nutsuwar miji da mata insha Allah. Sannan ga turaren sanyi, infection da ya damu mutane, ya damu mata, ana ta kamun koke-kokensa. Shi wannan abin da ya sa na shi, duk abin da ya sa nake cewa a tsuguna, duk abin da ka tsuguna a kai, to ka riga ka gama da dukkan wata cuta. Idan kuma ka sha, to tunda za ka yi al'ada wannan abin zai ragu. To wannan idan mace ta tsuguna, in ta je gurin da ake ɗaukan ma sanyi, bijayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai jarabce ta ta ɗauka ba. Kariya ne, maganin sanyi ne na infection insha Allah. Sannan ga wanda zai dawo da ɗumin mace. Kowace mace Allah ya halicce ta da wani irin ɗumi guda uku. Idan tana yarinya tana al'ada sai i ragu. Idan mijinta ya same ta yaji mace sai i ragu. Idan ta haihu sai gurin ya salam, ta ganin abubuwa. To wannan yana dawo maka da ɗuminka na halitta, saboda yadda aka yi sarrafa shi ta cikin hikima, kuma aka yi bincike a Kur'ani, aka gano duk abin da yake kawo gyara tsakanin miji da mata, da shi aka haɗa da itatutuwa. To duk matar da ta yi amfani da wannan, shine muka sa masa mai dawo da ɗumin mace insha Allah.
Wannan kuma shine na hana saban Allah. Duk matar da mijinta yake saba wa Allah ta amfani da shi, duk wanda suke gani ma in sun gani sun san wannan. Dan shi wannan muka yi kwalaba 1000, kwana 3 ma ya ƙare. Yana hana saban Allah. Duk matar da mijinta take tunanin yana saba wa Allah, in ta amfani da shi kwana 3 to zai ba Allah. Ta taimaka masa kuma sun zauna lafiya insha Allah. Sannan ga wannan ni'imatul zawj, ga wannan ni'imatul zawj, wancan kimatul zawj, wannan ni'imatul zawj. Akwai wacce za ta ce ta sha magani bai mata komai, wannan idan ta yi so uku duk ni'imar ta jikinta, saboda yadda aka sarrafa shi sai ta tattaro ta zo, za ta zauna da mijinta lafiya, ba ruwanta da wani biye-biye da saba wa Allah bija annabi alaihi salatu wassalam insha Allah. Sannan ga wannan, shi wannan nayi shi akan yan mata masu shekara 40, wannan akan masu shekara 40 ko masu shekara kaza su ce ba su da miji. To duk matar da ta zo aka yi mata wannan bijaya annabi alaihi salatu wassalam, Allah zai bata miji nagari. Ba za ta gama shanye su ba sai Allah ya bata miji nagari insha Allah. Ni dai buri na a dinga zuwa ana karɓa da zuciya ɗaya kuma ana samun biyan buƙata. In ma kana da wata matsala ce ta aljanu ta mecece, duk matsalar da kake da ita idan ka zo Qur'ani ne zai maka magani. Ba ma wani biye biye, Qur'ani ne sak. Idan ka yarda da Alkur'ani to ka zo, shine maganin ka insha Allah. Kuma mune wa matan aure ma, amma ba azzalumai ba, wacce mijinta ya gagare ta ko yake mata wani abu, ka san kowa da nasa aljanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya musuluntar da nasa. To wani abun shedanci ne, wani abun kuma haɗi ne. To ba abin da babu insha Allah aka zo za a samu. Muna nan bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi'u, layin Alƙali Musa Zakirai, insha Allah anan za a same mu. Ana kawo mana amare kafin idan an kusan auren su wata ɗaya wata biyu mu shirya su, wanda in sun je gidan mijinsu za su zauna lafiya. Bija annabi alaihi salatu wassalam muna da wannan kuma muna yi mata abubuwa na amare wanda in ta je har ta koma ga Allah iyayenta ba su ji ba, ba su gani ba. Muna yin wannan turarrukan na amare kuma kowa ya san ana yi. Saboda haka ba a samun turarruka na a ko ina sai a guri na za a samu wayannan turarrukan. Kuma akwai lambobin waya wanda kuke gani, sai ku ɗauke su don saboda ƙarin bayani. Kuma sannan akwai matsala da nake samu, wayansu suna ɗaukar turarurruka suna cewa na ba ne, to ba nawa ba ne. Duk wanda yake son turare ya zo guri na bayan masallacin Halifa Shek Isiyaka Rabi'u, layin malamai, layin Alkali Musa, a nan za a same ni, gidan Malama Aisha mai da'iratu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarin bayani kuma ga lambobin waya da kuke gani, to sai ku tuntuɓi wannan lambar waya saboda ƙarin bayani. Ina kira ga mutane wanda suke so su zama ejojinmu, su zo su sai kaya a guri na, su zama agent ɗina, ne musu stamp cewa wa'annan agent ɗina ne. Amma a daina su daina ɗauka kayan da ba nawa ba suna kai wa mutane su. Wa'annan kaya fa a daina ganin su haka, Allah da kansa shi ya yarda da su. Saboda idan an je alkiyama Allah zai yi shaidar wannan gyara aka yi na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wanda suke neman kuɗi ba shi ba, sakamakon su yana nan, abin da Allah ya ga dama shi zai musu na sakamako. Saboda haka muna da agent a Kano. Bayan ni akwai wakilai na agent na, akwai maman Mus'abu, maman Ikram, maman Shukura, maman Hanan, sannan akwai Jauhara, akwai Walida. Duk wayannan ejojin ɗina ne a nan Kano. Sannan a Abuja muna da wannan Haidar, sannan a nan Neja muna da maman Ummita, sannan a Zaria muna da Ibrahim. A maza kuma muna da Yusuf, muna da Abba babba, muna da Abba ƙarami, muna da Gassan da Sadiq, duk ejen ɗina ne. Sannan akwai Shamsu. Su ma a matan akwai 'ya'yana, akwai Nawal, akwai Sadiya, duka 'ya'yana ne. Nan duk su ne wakilai na insha Allah. Ƙasar Saudiya kuma muna da ɗan auta. Duk wanda yake son kayana a Saudiya tuntuɓi ɗan auta insha Allah. Kuma duk ga lambobin wayar su nan za a sa a tuntuɓa yawwa. Sannan akwai a maza kuma akwai Yusuf Abdallah, akwai Muhammadu Kasim, akwai Muhammadu Gassan, akwai Sadiq, akwai Muhammadu Salisu, shine Abba babba da Abba ƙarami. Sannan akwai Shamsu. Su ma ni kuma gani ni ce mai kamfanin gaba ɗaya. Akwai lambar mijina, darakta na, wanda shine shugabana, shi ma ni ma shi nake wa biyayya. Duk wanda yake son kayana to ya zo guri na in yana so ya zama ejan. Amma a daina ɗauka kayan da ba nawa ba a dinga cewa nawa ba ne, abin yana yi min ciwo. Wannan kuma rubutu da kake gani ina yi a nono, shi muna yin sa ne akan mata wanda su ba su da farin jini. Yau muna yin su ne akan mata wanda ba su da farin jini, akan sa muke yi wannan shi rubutu. Wanda suka ce suna da baƙin jini, ko kuma wanda mazajen su suka tsare su ba sa son su, ko kuma wanda in suka je kasuwa suna yin mu'amala sai suga an daina yi da su, to muna yin wannan rubutu akan nono. Sannan akwai garin magani na itatutuwa wajen guda 32 wanda muke zubawa a kai.
Yau ana yin amfani da shi, ko mace ta rasa miji, in ta zo sai a yi mata na farin jini, ko wanda yake son kasuwanci, insha Allah. Gashi nan dai akan nono ake yin sa. Yawwa, ina godiya da mutanen da suka sai kayana, suka ji daɗi, suke taimun addu'a babu iyaka, kamar mutanen Ingila, kamar mutanen Brunei, kamar mutanen Cyprus, sannan kuma akwai mutanen America, Egypt. Su ma ina yi musu godiya ta musamman da suka fara gode min, nima na gode musu. Sannan na gode wa mutanen Niger da Lagos, nan ne ƙasata, da suke ta siyan kaya yanzu, sannan da Neja, Kebbi, Sokoto, duk ina gode wa wa'annan mutanen ƙasashe, da su Ghana, da su Cote d'Ivoire, yawwa, da su Benin, duka suna siyan kayana. Sannan Fatakwal ma ina gode musu, mutanen Fatakwal da suke siyan kayana, da Wari, da mutanen ƙasa ta Kano inda aka haife ni, cibiyata da nan ne uwa uba, ina gode musu. Ina kuma gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya bani wannan hikima ta daga cikin Alkur'ani na zama tauraruwa a cikin mata. Ina gode wa Allah, tsakanina da Allah sai godiya. Kuma ina kiran mata su bar biye-biye, su zo su samu turare. Gashi turare, gashi kuma mai kamshi, gashi gyara. Insha Allah duk matar da ta mallaki wannan to za ta zauna lafiya da mijinta, bija Annabi alaihi salatu wassalam. Gode wa mijina, mai gidana kenan, shine tauraro na dai, shine ya taimaka min har na samu wannan ci gaba, har kuma kuka samu yadda kuke so. Na gode masa godiya wacce babu iyaka, mai gidana. Sannan na gode wa dan uwana Yusuf. Saboda haka ba a samun turarurruka na a ko ina sai a gurina za a samu wayannan turarurrukan. Kuma akwai lambobin waya wanda kuke gani, sai ku ɗauke su don saboda ƙarin bayani. Ga mutane wanda suke so su zama ejojinmu, su zo su sai kaya a gurina, su zama ejen ɗina, ne musu stamp cewa wa'annan ejen ɗina ne. Amma a daina su daina ɗauka kayan da ba nawa ba suna kai wa mutane su. Wa'annan kaya fa a daina ganin su haka, Allah da kansa shi ya yarda da su, saboda idan an je alkiyama Allah zai yi shaida wannan gyara aka yi na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wanda suke neman kuɗi ba shi ba, sakamakon su yana nan, abin da Allah ya ga dama shi zai musu na sakamako. Ni dai buri na a dinga zuwa ana karɓa da zuciya ɗaya, kuma ana samun biyan buƙata. In ma kana da wata matsala ce ta aljanu, ta mecece, duk matsalar da kake da ita, idan ka zo Kur'ani ne zai maka magani. Ba ma wani biye biye, Kur'ani ne sak. Idan ka yarda da Alkur'ani to ka zo, shine maganin ka insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.